Yanzu kwanan nan wata yarinya ta kira ni tana kuka, sharkaf kuka. Na ce ki yi bayani me yake damun ki. Ta ce malam a ce me ke ne? Na ce me ya faru? Ta ce wallahi saurayi ne gaba ɗaya rayuwarta ta kori kowa sai shi. Har an saka ranar ɗaurin aure, an saka lokaci. Wallahi malam sai da ya yaudare ta, sai da ya shiga har gidan ubanta ya zina da ita. Ita kuma a hauka irin nata, ka san mata, shi yasa kullum aka ce ku rinƙa yi musu wa'azi, kwakwalwar ba nunanniya ba ce. Ta bashi ya lalata ta, sai dai tabbata ya lalata ta, sai ya aiko mata ya ce ba aure. Ta ce me kace? Ya ce ba zai aure ta ba wallahi, ba zai aure ta ba. Ta ce me yasa? Ya ce kawai ba zai aure ta. Ki ɗauka wannan ita ce ƙaddara kike kuma. Ta ce bayan wannan tsawon lokacin me zan ce wa iyayena? Ta ce kawai, ya ce ba zan yi ba kawai. Kuma hakan aka yi kuma bai yi ba. Ta sha kuka, ta ce to kin ga maganin ki ai. In dai namijin wannan lokacin ba su da kirki, shi sa kar mutum ya kuskura wai mutum ko yana neman yarka ka bar shi ya sake da ita ko da wasa. Ya ɗauke ta za ya raka ta unguwa ko kasuwa ko da wasa. Duk abin da za a yi a gida. In na kuskura na ji labarin kin fita kun je wani wuri, za ki sha mamaki. Kar ku yarda da su kurum, shine zaman lafiya kawai. Ka yi iya yanda za maka iyali. To wannan abun haka yake faruwa, mutum ya ɓuya ya je ya ɓarna, ya ɓuya ya je ya ta'adi. Wata mata ta ce ta kama mijinta a banɗaki yana sai kunna waya, kunna blue film, sai ya buɗe gabansa yana ta wasa da shi. Ta ce yanzu wannan abun kunya da me ya kama alaji, babban mutum. To duk wanda zai aikata sako ya sani Allah yana kallon sa, ko a ban ɗaki, ko a cikin ɗaki, ko a cikin bargo, ko a cikin wayarka, abin nan da sauransu. Wannan abin da kake gani ba abin da babu, ba abin da ba a zuba a cikin malam. Mutane sun samu dama. Wama kuntum tastatiruna an yashhada alaikum sam'ukum wala absarukum wala juludukum walakin zanantum anna Allah la ya'lamu kathiran mimma ta'malun. Akwai ranar da idanka zai ba da shaida a kanka, ya ce Allah, ido zai ce Allah wannan bawan yayi, ni na je na yi. Hannunka zai ba da shaida a kanka. An yashhada alaikum sam'ukum, jinka abun mamaki, kunnenka ya magana, kunne wannan sai Allah ya juyar da shi ita magana yana ba da, ya ce ai ni ne yayi ta saurara da ni, ni ne a gaban Allah. Naktimu ala afwahim, za mu rufe bakin inji Allah. Wa tukallimuna aydihim, hannayensu za su yi mana magana. Wa arjuluhum, kafafuwan kafa sai ka ji tana ta magana, za ta ce da ni ya taka ya je wuri kaza ya aikata kaza. Kare wato na kiyama. Ai shi yasa Allah ya ce liyawmin azim, rana ce babba, kuma ranar faɗar gaskiya, kuma kowa na so ko ba so wallahi sai an faɗi wannan gaskiya. Shi yasa ka rufa wa kanka asiri kawai, duk inda kake ka bi Allah kawai. Akwai mutanen da malam sai su nuna salihai ne a idan ƴan uwansu, sai ya nuna na Allah ne, amma in ya koma, manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi, in suka keɓanta irin waɗannan intahaqu hurmatullah, sai su keta alfarmar Allah. Amma a idon mutanen arziki ne, amma in sun ɓuya kuma, ya ce wannan mafiya sharrin mutane kenan, masu bayyana addini a fili, masu saɓon Allah kuma a ɓoye. To Allah ya yi bayani a cikin wannan aya, lallai jin mu zai mana shaida, ganin mu zai mana shaida,